Mu jam'iyyar PDP masu hankali ne, mun kwantar da hankalin mutane, mun kuma ce tun da ba yi zaɓe ba, ba tribunal za mu je ba, domin sai an yi zaɓe ne ake zuwa tribunal. Saboda haka wannan al'amari mun bar ma Allah, kuma mun bar ma shi mai girma gwamna domin ya sake nazari, ya sake tunani. Abin da ban kunya da ban haushi, kamar mutanen da ba su da addini, ko Krista ko Musulunci, ko da baka da addini ma, wannan abu ka san ba a yi ba, kuma mutane sun bi duniya suna ta karɓan irin wannan abu da aka yi a jihar Kaduna. Abin da ke tafe da ni kenan, domin in sa duniya ta sani cewa ma mutane suke cewa jam'iyyar PDP sun karɓa kuɗi, shi yasa ba su magana. Shi yasa na fito filin gaya ma duniya cewa ba wanda ya tuntube mu, ba ma wanda ya isa ya tuntube mu, balle ya ce kai ka karɓa kuɗi. Ko nawa ma za a baka ya fi me za a baka da zai fi mutuncin mutanenka da jama'an da suka fito tururuwa ranar don su jefa kuri'arsu ga jam'iyyar PDP? Saboda haka mutane su sani cewa babu wani al'amari irin wannan, domin mu muna tare da mutane, mutane kuma suna tare da mu.
To, tun bayan wannan zaɓe, wani mataki ne ku jam'iyyar PDP kuka ɗauka ko kuma za ku ɗauka?
Mu jam'iyyar PDP masu hankali ne, mun kwantar da hankalin mutane, mun kuma ce tun da ba yi zaɓe ba, ba tribunal za mu je ba, domin sai an yi zaɓe ne ake zuwa tribunal. Saboda haka wannan al'amari mun bar ma Allah, kuma mun bar ma shi mai girma gwamna domin ya sake nazari, ya sake tunani, ya san cewa mulkin nan gobe kiyama sai Allah ya tambayi kowane ɗan adam abin da ya aikata a duniya. Saboda haka ba mu da matakai da muka ɗauka. Matakai da muka ɗauka musamman a jihar Kaduna suna zauna lafiya, kada a tashi hankali. Mun ta ba da wannan huduban cewa kada a yi tashi hankali, domin mu a tunaninmu, ko a Kristanci ko a Musulunci, ba za a baka abin da ba naka ba ka je ka karɓa. Saboda haka mu mun yadda Ubangiji Allah zai canza tunanin gwamna a yi zaɓen nan, domin shine mafita da zaman lafiya ga jihar Kaduna. Babban kiran da nake da shi ga jam'iyyar PDP da mutane gaba ɗaya, ba ma jihar ba ma 'yan PDP ba, domin mun san yawan kuri'un nan da za a jefa ma jam'iyyar PDP ba 'yan PDP ne kawai ba, har da APGA da APC kanta da yawan su za su jefa ma jam'iyyar PDP kuri'a, domin mutane sun gaji, mutane suna neman canji, canji a mana alheri. Saboda haka muna kwantar da hankalin mutane cewa idan Allah ya sa gwamna ya ji irin wannan kuka ga jam'iyya ga mutane, kuma za in Allah ya so ya yarda, in lokaci ya yi da za a sake zaɓe, mutane su fito su jefa ma jam'iyyar PDP kuri'unsu.
To, kana da wani shawara da za ka ba wa ita kanta gwamnatin?
Babban shawaran shine ta duba al'umma, ta duba jihar Kaduna, ta duba cewa ana mulkin demokradiyya ne, kada a murɗe a kan a sa mutane wanda mutane ba su so. Tun da ta fara wannan harkan da rubuta sunaye kawai, mun san cewa to lalle akwai lauje cikin nadi. Mu a PDP ba mu haka, sai an je primaries an nuna mutanen da jama'a suke so kafa aji. Babban shawara ga gwamnati shine a bar mutane su zaɓa abin da suke so.
To, amma mun ga wasu jihohin da musamman ita PDP ke mulki da sauran jam'iyyu, musamman irin Kano, kusan duk jam'iyya, duk gwamnan da ke shugabanci, kusan jam'iyyar shi take lashe komai.
Na abubuwan da muke roƙon Allah, Allah shi gyara mana kenan. Kuma mu a jihar Kaduna muna so a ce Uba Sani ya zama zakaran gwajin dafi, a ce ya nuna adalci, sauran su koya ta wurin shi, domin jihar Kaduna jihar ce babban mai al'adu da yawa, mai jama'a da yawa da addinai. Saboda haka mun so mu a ganinmu shi ya zama example na Najeriya, domin shi idan ya yi haka sunan shi zai samu gyaruwa ga Najeriya. Domin ba ma tunanin shi kawai a gwamna, muna tunanin shi ne wata rana ya zama mashi ya riƙe wannan kasan gaba ɗaya. Amma in aka yi haka ya bi sauran, inda ya yi don sauran suna yi ne, kagan adalci bai samu ba, kuma da yawa Ba su kalle shi a mai adali ba.